Mun gane gaskiya da rashin gaskiya.
Gaskiya ne. Dama haka suke, haka suke.
Sabida muna tare, dama ba wasu sun ka raba mu, mu mun ka raba kanmu, kun ka raba mu ku Hausa. Sabida muna kiwo ga da karmami za ku kama muna dukiya da awaki. Ai muna shari'a wadda ba mu iya biyan ta.
Gaskiya ne.
To, ta kai ta kawo wani lokaci muna zamne gidajenmu, an zo an kore mu, an kori iyayenmu.
Gaskiya.
An zo an ƙone muna dukiya.
Gaskiya.
An ƙone muna gidaje. Duka ba inda za mu kai kuka, kuma duka mun kai hankuri da haka.
Gaskiya ne.
Ba inda za mu ce wani zo taimaka mu. Ku Hausawa kuke da wurin da za ku ce in an maku akwai inda za ku kai kuka, mu ba mu da shi. Ko akwai shi? Kun ga ba mu da shi. A kama dabba za mu tura a ce a saida kasuwa, a ce ba mu. Jibiya na yanzu abin da ya kai Gurbin Baya, abin da ya kawo Jibiya, Magama, abin da ya kai har zuwa Katsina. Kowa san yanayin da ake ciki.
Gaskiya ne.
Sabida yanzu baƙo bai da hanyar da zai taho da ya taho nan ya samu kwanciyar hankali da zai zo ya koma lahiya.
Gaskiya ne.
Sabida haka yanzu kuma kowa ya gane an kira ƴan uwan juna da musulmi da kowa da kowa an haɗu.
Gaskiya ne.
To don haka mu yi ma kanmu fatan alheri, mu yi ma kanmu ƙiyamul laili.
Gaskiya ne.
Kuma abun da ya shahe mu duka mu yafe ma juna, mu yi hankuri.
Gaskiya ne.
Abun da ya same mu a bar tuna abun da an kai.
Wani alƙawari za ku yi?
Kowa ya yafe ma juna, ya san abun da ake yi, san abun da an kai.
Wani alƙawari za a yi?
Sannan mun ɗauki alƙawari, amma mun da yanzu wanda ke nesa da kusa, da na gari da na birni, mun ba da alƙawarin cewa kowa ya dawo ya yi noma, ya gyara gida ne. Wanda ya tafi ma nan sama da shekara 100, muna fata Allah mai da shi.
Ko gidan ya mutu ya dawo, ko da kunu ya zagaya.
In ma gidanka ya zama gona, ya zama itace sun taso ga gida ne, ka sare su ka mai da gidanka. Haka muke fata. Yan uwanmu Fulani kuma muna taya murna abun da ya same mu, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Muna maku fatan alkhairi. Kuma dukkan inda Bahillace yake da Bahaushe, Allah ya ba da zaman lahiya. Abun da ya same mu kowa ya sani.
Jama'a, wurin toyi a sako ta.
A bar toye dagi, a bar saran dagi, abun da duk wanda ya san da ya dawo dagi, wani wanda ce bai da abinci zai sari ice, ya sari ɗanye, magana ɗanyen, busasshen ice ne ya sara, ya kai ba mu.
Amma in gonarka ce take duk ta lalace da itace to ka
Gona kuma daga nan abun da ya tashi nan dai ƙaramar hukumar Jibiya, Katsina dai gaba ɗaya za mu ce. Kowa sani inda matsalar ka take. Ba muna fatan alkhairi da muna fata Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasar mu lahiya. Kuma kowa manomi da mai kiwo, kowa ya dawo inda yake, ci gaba da noma, ya ci gaba da kiwo. Mai sakin akuya, tunkiya, ko ma menene wanda Allah baka iko, Allah ya sa a samu sa'a a saki, kuma Allah sa riƙe amana. Da ku da mu da Hausawa da Fulani, Allah sa mu riƙe amana. Allah sa wanga abu ya zama alheri a gare mu. Abin da zai zama sharri, Allah ya kare mu. Allah tabbatar mu da alheri, Allah sa mu tashi lahiya. Sannan kuma muna so abin da ke nan niya zuwa Gurbi, Jibiya, Magama, abin da ya shafi ƙananan hukumomi. To don Allah don Annabi ana takura mu ha jama'a, kowa ya sani.
Gaskiya ne.
A ci mutuncin mutum a tura wani baka san ma dalili sai a tare shi, a ce shi ne ɗan ta'adda. Wane ne ɗan ta'adda? Baka ga mutum da kaya ba, baka gan shi da menene ba, noma ba komai, amma ka kawo mutum ka da nan ma baka wuce ba a ce maka ɗan ta'adda. Wani ko noman bai iya yi.
Bai iya yi.
Kuma amma a kira shi da ɗan ta'adda.
Ga mu nan sai mun je wajen ku mu samu maroƙa.
Ga mu nan ne kowa ya sani, mu Fulani mu an kamar da ba mu da alaƙa da kowa. Ba mu da abun cewa, ba mai tallafa muna, ba makaranta, ba komi menene an kai mu. Gwamnati ita ta san da Bahaushe ba Bahillace.
Gaskiya ne.
Bahillace yau ba inda yake da makaranta, ba inda yake da dam, ba inda yake da wani burtsatse na ruwa. Sannan gwamnati ta sani mu Hausawa da Fulani duk abun da an ka kawo zuwa kawowa yanzu. Kun san abun da ya kawo har ya lalatar da mu, ya kawo haka. In lalacewa ce Hausawa ta sun ka kawo lalacewa an ka ce Hilani.
Saboda mu ga da kiwo ya zama mu an kashe ma 'yan ta'adda ne. Me muka yi na ta'addanci? Don muna kiwo ana yaƙan mu, ana koran mu na dabbobi. Mun cimma lokacin da za mu tsaya mu tsayin daka mu kari kanmu, an ce mu 'yan ta'adda ne. Saboda me? Don kenan ana so a kiyata mu zamanto ba mu da arziki, ba mu da 'yan uwa, kenan mu zama ba mu da alaƙar da kowa da ko gwamnati kenan. Ko Da gwamnati ta kowa ce, amma ai yanzu ta mutum guda ce.
Wannan ta ƙare yanzu.
Ta mutum guda ce, menene yasa na mutum guda ne? Da bahilla ce bai da yanci, bai da inda zai yi magana. Bai da ruwan shan, ko ruwa kake sha sai yanci a sa mai magani dan ta'adda.